Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, 'yan uwa, muna maku barka da yau, barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi da fatan wannan Juma'a da zamuyi, ibadun da zamuyi a ciki, Allah ya karɓa mana, Allah kuma shi maimaita mana. Alkhairan da ke sauka a cikin wannan rana, Allah ka tabbatar mana da su, Allah ka ba mu su sa'o'in da ake dacewa da su, Allah ka haɗa mu da su. Abin da zai sauka akasin alkhairi, Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu kariya da kariyarka, Allah ka kiyaye mu daga sharrin dukkanin halittunka gaba ɗaya, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. A kamar kullum 'yan uwa, yau wannan Juma'a goron da muke ɗauke da shi, muna ɗauke da goron Juma'a ne na sirrin mallaka. Eh, mallaka mai ƙwanƙwasa ce wannan. Eh, mallaka mai ƙwanƙwasa. Eh, wallahi 'yan uwa, wannan sirri yadda aka gan shi, ana rubuta sama'i wa ɗariq wa ma adraka ma ɗariq wa sama'i wa ɗariq wa ma adraka ma ɗariq. Haka ake rubuta ƙafa 11. Mallaka ce mai ƙwanƙwasa wannan. Tana da ƙarfi wannan mallakai, amma a ji tsoron Allah. In ka san ba za ka auri mace ba, kar ka yi mata wannan saboda za ka cuci rayuwarta. Za ka riƙa ƙwanƙwasa zuciyarta. Eh, za ka riƙa ƙwanƙwasa zuciyarta. Ko me sunanka ta ji sai ta ji ƙaunarka ta taso mata. To saboda haka ana rubuta wannan sirri ƙafa 11. Ka sa sunanta za ka buɗa kamar yadda ka gani. Wasama'i an buɗe ma ɗin. Wa ɗariƙi wa ma shi ma an buɗa. Adraka ma shi ma an buɗa. To haka za a rubuta ƙafa 11. In sha Allah in aka rubuta ƙafa 11, sai a samo ainihin bita zaizai. Sai a samo bita zaizai sai a zuba. A bayan ka wanke wannan rubutun sai aka samu garin bita zaizai ka zuba a cikin wannan rubutu. To idan ka samu garin bita zaizai ka zuba a cikin wannan rubutu, a duk lokacin da za ka sha wannan rubutu, za ka kama sunan wacce kake so sau uku. Kamar misali ka ɗauko za ka sha, sai ka ce Aminatu, in misali Aminatu ce, Aminatu, Aminatu. In kuma wata ce sai misali sai ka ce to wance, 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 Allah ka mallaka mini wance. Sai ka sha wannan rubutu sai ka shafe fuskarka. To za ka yi haka ne tsawon kwana 7, sati guda kenan. In sha Allahu, in ka cika wannan sirri, to an samu ingantacciyar mallaka. 'Yan uwa, mun yi magana a dai ji tsoron Allah. Ya kakkai wa macen da ka san ba aure za ka yi ba. Haƙiƙa wannan mallaka tana da ainihin ƙarfi saboda yanayin lokaci da yanayin mura da ake ta fama da shi ba jin daɗi tare da mu. To Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, muna taƙaita a nan. Allah ya saukar da alkhairi a gare mu, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.